Bayan na tsantsar ɗinkina, ita ce zaɓina, muradina, atamfar Hollantex ce tun ƙahona. Mai fidda ni kunya Hollantex, mai saniyan ƙawa Hollantex, zuwa biki babba Hollantex, giwar atamfofi Hollantex, in kai ado da ita kyau ne. Salon Hollantex atamfa mai inganci, shi za ku ɗaura a taro ku yo fice ku yi kasaita. Ta sace zuciyata, ta mai da ni 'yar gata, mata ne masarata, ado na ya bambanta. Ita atamfar in ka ganta, tana da kyan kallo da nagarta. Ita Hollantex in kun fahimta, ba ta da tsara ta gawurta. Ga kyan launi a jikinta, Hollantex ta cire tuta, duk kasuwanni za ka same ta. Salon Hollantex atamfa mai inganci, shi za ku ɗaura a taro ku yo fice ku yi kasaita.
Ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa. Idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomin aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Zubaida, kin dawo? Alhamdulillah. Amma ya aka yi haka? Duk da dai ina farin ciki da zuwanki, kawai sai na yi, na yi, na yi.
Kai dai bari. Abinda idona ya kwashe mu ba a faɗa, ba zai faɗi ba.
Inna lillahi.
Kake tsorata ai. Wato labari ya iske ni ne an ce kun rabu da mijinki kin kasa zama, to shine na garzo ba tare da ɓata lokaci ba. In dai Allah ya sa mun daidaita, ni aure ki zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawa ta same ni malami da tallan jigida. Kai yanzu tsakaninka da Allah ka isa ka zo har cikin gidanmu ka ce kana so na?
Yo Hajiya, kin manta ne? An ce dama ai idan ka ƙi sharar masallaci, ai dole za ka yi ta kasuwa.
Ai sauri a kawo Zaidun ma, don ina son zan je in siyi takalmi, za a yi fati a gidanmu gobe.
Fatin me kuma?
Sun je asibiti. Likita ya ce Anti Balaraba za ta haifi 'yan biyu. Shine nan za a haɗa fatin murna. Ƙwarai da gaske, wallahi wai za a haɗa fati ne na murna.
Yanzu na ƙara tabbatarwa ɗakin miji daɗi ne da shi.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ka manta yau shekarar mu 10 cif cif da yin aure?
Kai, haka ne fa. Yau ne fa anniversary mu. Ban manta ba.
Ni ma kuma ba zan taɓa mantawa ba. Domin wannan ranar rana ce da na auri wanda na fi so duk duniya a rayuwata. Wannan rana ta tuna min irin gwagwarmayar da muka sha wajen gina soyayyar mu. Abban Zai.
Na'am.
Tabbas ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Allah baby na, ke ce sirri na. Ke ce sirrin duk wani farin ciki na. Idan babu ke a rayuwata, koma zan yi kamar fanko.
Yanzu ka san me zai faru? Mu je ciki. Akwai ɗinki da na maka mai kyau, blue ne to match. Yayi to match da kayana. To da kai da Zaid da ni za mu yi hoto. Yanzu nan zan kira mai hoto kafin ka canza ma ya zo.
On your commando. Na sara miki. Quick match.
Umma, duniya babu gaskiya. Duk wannan abin da ake mashi na dawo da kes ɗin mutuwan Bayan saboda ya saki Namshaza ne.
Da Allah gafara can. Sakin da yawa Lamshaza ko kuma sakin da kika sa yi mata? Ai Zinariya, mu kin cuce mu, kin sa ɗana a masifa. Shikenan dan ya aure ki, ba shi da ikon da zai karo wata? Mun zauna mun yanke hukunci, yanzu kin zo kin wargaza mana komai. Yanzu gashi kin janyo mai tsana da bakin jini, kowa haushinsa yake ji.
Wallahi Umma, Allah ne shaida ta. Wallahi ba ni na sa ya saki Namshaza ba. Ko bayan ya yi saki Umma, sai da na nuna mishi kuskuren yin haka. Amma ya daka min tsawa, ya ce min ba magana ta bace. Wallahi Umma, ban taɓa damuwa don Tahir zai yi aure ba ko yana neman aure.
Da Allah gafara can, wannan kukan ai duk kukan ƙarya kike. Ni zaki wa kukan munafurci? In ma dan karan kanshi yayi sakin, dole sai ya mai da ita. Ko kuma wallahi ba zan sake mai magana ba.
Yawa Maina, kana ji? Wata amarya ce ana bikin su. To ashe ba a biya kuɗin ɗinkin bikin ba. Shine aka zo ana cikin bikin sai matar ta zo ta karɓi lasfika. Wai irin za ta yi magana ita babba ƙawan nan. Kawai tana karɓa wai sai ta dinga cewa ba a biya ni kuɗi na ba. Ba a biya ni kuɗi.
Ba biya ta kuɗin me ba?
Kuɗin ɗinkin bikin da suka sa.
To ita ma amarya ai ba ta da yar iska ce.
Eh?
Yar iska ce mana, me yasa ba za ta biya su kuɗin su ba?
Ɗinkin babanmu ne fa nake baka labarin nan.
Ita amarya?
Eh mana.
Oh sorry, ban san ɗan uwanku ba ne.
To amarya ma ke biyan ɗinki ko ango? Maina, ina ta baka labari tun ɗazu, wani abu yana damun ka ne?
Ba abin da yake damuna. Kawai dai akwai wasu 'yan canje-canje ne da na samu a rayuwa. Ina ganin waɗannan kuma su za su fi bani zaman lafiya.
Canje-canje? Kamar na me kenan?
It's personal.
Me kika dafa ne?
Na dafa ma abinci cika kala-kala.
Da mene?
Duk abin da kake so.
Ba damuwa.
Maina, Kana ta ciccin magani duk ka canza.
Na? Ba wani abu, kin san yau da gobe. Hello? Ah, kai ba wannan magana ai. Get out, get out. Ga wani call mai muhimmanci. Eh, Sadiq ne. Yau. Hello, Sadiq. Oh, an kawo secretary din? Oh, okay. Ai har na dawo gida. To abin da za a yi, barin da office. Eh, barin da office. To shikenan. Akwai secretary da za a kawo da na gaya miki ɓangaren abubuwan nan. To sun ce sun riga sun zo, kuma I need to see them saboda akwai inda ya kamata a je a yi presenting ɗin wasu abubuwan da muke nema. To zan koma office yanzu.
To abincin fa, ko in kawo maka ofis?
Ina ganin ba daɗi. Eh, za ki iya kawowa kawai. Bari mu sauri. Eh, dala.
Sai na zo.
Ya, ɗauko min ja. Ko kuma bari ma zan ɗauka. Kawai sai in fita ta wannan sai na dawo.
To, sai ka zo. Ko sai na zo.
Hadi, ka ga kayan nan da suka maka kyau kuwa?
Ƙwarai da gaske. Too much. Ga blue, ga kuma blue.
Ai kafin na ƙaraso gidan nan, na je na biya na siyo maka su.
Na gode, na gode. Allah ya bar soyayya tsakanin ni da ke.
Amin. Ga drinks da na siyo mana na murnar shekarar mu 10 da aure.
Kai, wani duk abubuwa na tura da al'adun tura duk kun koya.
A'a, babu wani al'adun da na koya. Kawai dai ina nuna farin ciki ne nan ina son ka. Hadi, ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya.
Na'am.
Zo mu zauna, zo mu saɓa ne.
Wallahi Zubaida, I understand. Na san kishi na ne yasa ki da gida nan. Kuma yafiyar da ni wa Balaraba ba don ke ba na son ki ba ne ko don ni ban damu da kaina ba. Na farko kin ga a dalilin abin da ta yi mun, ta sha wahala ita ma. Kin ga an kulle ta a police station. Wanta a gabana ya daddake ta.
Hadi, ka daina mun zancen wata.
Na'am.
Idan muna tare da kai bana so ka dinga kawo min zancen wata gaskiya.
Haji.
Mi celebration ɗin.
To, cheers.
Ba fa haka ake ba. Bari in je in ɗauko glass cup. Muna yi ƙauyanci ne sai ka ba da ni. Haba.
To. Ga 'yan birni na auro.
Ka karɓi tubana da kalamai na.
Wallahi Zubaida, kin gani yanzu nan shigowa na kenan daga ofis na dawo gida. Ban baki labari ba Zubaida, ni da na ji ina sha'awar Indomie noodles. Kawai na aika aka siyo min a ofis, aka kawo min wata noodles da ba Indomie ba, da na dafa ta, ta caɓe, ta lalace, har wani yauƙi yauƙi take. Ai sai da na kira shi na yi mishi kaca kaca, na ce mishi wannan ai shirme ne. Na ce mishi wannan wani irin noodles ne. Ai in ba Indomie noodles ba, to ba daidai take da kowace Indomie ba. Ba ki ga ba yadda ta caɓe ba daɗi a baki. Eh, kin san yanzu fa an yi wasu kala daban-daban, amma wallahi duk ba su kai ta ba. Yanzu ne kin ganni na dawo gida, na siyo Indomie noodles na ƙwarai. Kin ganta a hannuna zan je in dafa. To shikenan, za mu yi magana. Kin ga bari in tashi in je in dafa Indomie noodles ina na ƙwarai.
So kamar yadda na faɗa maka, ga ta nan sunanta Salima. She's very competent and hardworking. Za ka ji daɗin aiki da ita sosai. Tana da ilimi, tana da kamun kai, tana da sanin ya kamata da addini. Sai dai faɗan kwai yawan wasa da sauransu, amma dai za ka ji daɗin aiki da ita.
To masha Allah.
Yawwa.
To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ko Salima. An ce you are very good at marketing strategy. To mu kiyaye dokokin Ubangiji. Da abin da za ka yi, albarkan abin ake ne.
Insha Allah.
Kuma son rayuwa akwai abubuwan da za ka kalla daga baya kuma ka zo kai ma ka samu nutsuwa a ranka.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Ai yanzu ba nake cewa ofis ɗin naka na ga yayi datti, yayi kaca-kaca, kuna ɗan tashi zan gyara.
Lalle gida. Ah, surprise! Kai, madam ce da kanta. Wai abinci kika mu?
So.
Ina wuni? Ina wuni?
A lalle. Kai?
Ya aiki?
Alhamdulillah, surprise. Wai me kika dafa? Indomie fa na gani.
Indomie na dafa maka, amma ba irin wannan wacce take caccaɓe wannan ba.
Ai dama na gaya miki ni bana cin wannan. Wannan sunanta Salima. To ta zo ne, ita ce za ta taimaka mana wajen ɓangaren marketing. Kin ga abubuwa da muke facing na financial setbacks. To insha Allah she's competent. Kuma in Allah yadda za ta yi abin da ya kamata.
Ina wuni ma?
Lafiya ƙalau.
Ai yanzu nake ce masa na ga ofis ɗinsa yayi kaca-kaca, yayi datti, da zarar ya ɗan ɗaga zan gyara.
Okay.
Kai, gaskiya na ji daɗin Indomie ɗin nan. Na ji daɗi, madam. To. Ni ma yanzu na gama meeting, zan tafi gida.
Ta, in tafi kenan.
Ok, za ki tafi? To bari in zo mana sai na abin, bari in zo mana sai na.
Ka zauna kawai tunda kaga kana da baki.
Ok, eh to kawai shikenan.
To sai ka dawo.
To bye bye.
Sai an.
Yawa, bye bye. Yawa.
To alhamdulillah.
Ga kicin can, ki ɗebo mana plates saboda mu ci. Kai ma kana da buƙatar Indomie noodles.
Ba damuwa, sai
Na san ka da irin wannan wadda take caɓe wannan kake ci, daga yanzu Indomie noodles aka ci.
To shikenan, kai ma ka ce da ai.
A bar na nama.
A yanzu ni ma na canza salo.
A Kano tsohon zance. Ga kicin ɗin nan, samu mana plates. Thank you. Ka san ba na manta. Ai da raka ta zan yi ƙasan nan. Ai da na kalle ka na ga kamun su gina. Shi sa na fasa.
Ai yawa ne ai.
A ina ɗau karatun.
Wallahi.
Da mutu, da mutu.
Dace ga mankatari, dace ga mankatari. Mai atamfa juyo, mai nagarta waigo, kin ɗara kin fita, kwalliyar ka saita, kun ga autar mata babu mai raina ta. Amarya, mai jidda amarya, amarya, sai luba amarya, amarya, Bilkisu amarya, amarya, Khadija amarya, amarya, Fatima amarya, amarya, Aisha amarya, sannan Balaraba ce amarya, amarya, Shema'u amarya, mai girma Asama'u amarya, amarya, Zahra'u amarya, amarya. Shi kuma dindimi an bar shi da tagumi. Kanwa uwar gami ce, ta saba yaɗa zance, cece kuce da an ce, mai baƙin hali ko ina ta je a nuna ta, ko ina ta je a gane ta. Mai baƙin hali in batu ake a sirrinta, don kar ta ji ta je ta yayata. Ba wata mai burge shi a soyayya. Amarya, amarya, bi shi kuje gida. Amarya, amarya, kin zama ran gida. Amarya, amarya, alƙadarin gida. Amarya, amarya, shalilan gida ta haske gida. Turare, turare ta fesa, ranar shagali kenan, turare ya fesa. Mai atamfa sanyo, har da mai leshin nan, mai lafaya sanyo, haka mai shaddan nan, mai abaya ɗin. Kanwa uwar gami ce, ta saba yaɗa zance, cece kuce da an ce, mai baƙin hali ko ina ta je a nuna ta, ko ina ta je a gane ta. Mai baƙin hali in batu ake a sirrinta, don kar ta ji ta je ta yayata.
Shaddan nan, mai abaya ɗin nan, mai daham gwal ɗin nan. Mai rawa, mai rawa, mai rawa. Za ta je gidan miji. Ranar farin ciki. Ba ma bakin ciki. Amarya ce, ‘yar baiwa amarya ce, ‘yar asali ce ita, kuma kyakkyawa ce ita, ‘yar sa'a ce ita, haka mai nutsuwa ce ita, ‘yar dangi ce ita, ‘yar manya ce ita. Biki yayi biki, biki yayi biki, ana yin bidiri, biredi dangin amarya. Biki yayi biki, biki yayi biki, ranar shagali an zo kamun amarya.
Baban zai.
Na'am.
Ko wani abu nake tunawa. Ina tuna lokacin da ka fara cewa kana sona. Ka san lokacin kwana na ban yi bacci ba?
To me yasa?
Saboda farin ciki.
Ai ni ma kafin ce ina son ki. Na daɗe ina tsaya a bakin layin ku kullum. Don dai kawai in ga fitowarki. Da na ganki sai in koma. Shikenan a ranar buƙata ta tafi.
Kai baban zai.
Ya kuma zaka shigo ka shantake a nan gurin?
Shigowa babu sallama.
Ai ana yin sallama ne a inda ya dace.
To me kuma ya faru kuma?
Na tara mutane muna fati, ka san fa kai ake jira su je su ga yadda ake yin bikin soyayya.
Bari in gaya miki Balaraba. Yau ranar cikar shekararsa 10 da wacce yake so ne. Don haka kin ga ko dole yana nan.
A'a, to ni ki ce sadaka aka bashi mana. Cewa yana son ki, kuma haka ya zo ya ce yana sona. Don haka biki bai fi biki ba. Ka taso mu tafi.
Ba na son hayaniya. Ga ni nan zuwa, ki je.
Babu inda zan je sai dai ga kafata ga kafarka. Ai ka daɗe da sanin da bikin.
Na ce miki ki je, ga ni nan zuwa, shikenan. Ah.
Da kika ce ba za ki dawo ba.
Sai kuma na dawo. Kuma gani. Sai kuma ayya da ni.
Ok, na tana an gaji da cin miyar kuka ko? Ga kuma damuna ta kawo kai. Kar ki je kina zaune rufi ya faɗo miki.
Eh, wallahi. Gwara ma mu za a yi na safe, za a yi na rana, za a yi na dare. Wasu kuwa idan aka yi na safe ba za a yi na rana ba. Sai na dare. Na daren za a rage a ɗumama shi da safe washe gari kenan. Na dai dawo ɗin. Opposite. I love you.
I love you too.
Lallai wasu mazan munafukai ne. Yanzu a ce duk abin da yake nuna min yana nan yana tare da matarsa Zubaida?
Ki dai ki bari, abin da ya ba daɗi.
Har kaya fa shigen iri ɗaya fa na ga sun safa. Kin ga kenan hakan yana nuna cewa ya san da komai da tunda. Ya san tana nan tana zaune tana shirya masa anniversary.
Ni ma dai abin da zuciyata take faɗa min kenan.
Za su gani kwa. Kina ji yanzu? Gyara min makeup ɗina kan mu je mu shiga ciki a gane na yi kuka.
Ni kuma babu abin da ya samu fuskarki.
Soyayya ta da ke tamkar zinare da ke zani zau.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta Hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Yanzu. Tabbas na ji daɗin wani abu da kika haɗa mu domin ya tuna min da soyayyar mu.
Babu wani lokaci da nake mantawa.
Na gode da kulawarki kuma na ji daɗin hukuncin da kika ɗauka.
Ai kai nawa ne.
Ba wani abu. Bari in je wajen su, ban shiga ba ne wani.
Kamanya.
Aikin san ita ma tana da haƙƙi.
Amma fa yanzu ka shigo, baka daɗe da shigowa ba.
Ita ma ba zan daɗe ba.
Gaskiya babu inda za ka je.
Sai fa na je. Kin san ba za ki hana ni.
Amma in ina da haƙƙi a kanka.
To ai na zo har kaya fa kika canza min.
Gaskiya a.
Yanzu mama ta mutu?
Dan mama, mama ta rasu.
To me ya kashe ta?
Dan mama ba ta da lafiya, ta kwanta ciwo. Kanjamau ne ya kashe ta.
Kanjamau kuma?
Kanjamau ne ya kashe ta.
Wa ya shafa mata kanjamau din?
Akwai wani saurayinta da jikin ya yi tsanani take ta kiran sunan shi. Wai shi Maina. Mama, mama, wai me yake damun ki ne? Sanda na gaya miki mama, sanda na gaya miki na ce miki ki mai da komen ki gurin Ubangiji. Mama, ki ji tsoron Allah. Kin ga abin da nake gaya miki? Kin gani? Mama, me yasa ba za ki sa salama a cikin ranki ba? Kin ga abin da kika jawo ko? Kin ga abin da kika jawo ko? Wai ni ka wane ne ma wannan saurayin nan naki?
Ni mama ba ni da saurayin da ya wuce Maina.
Maina? To, mu ai ba mu san shi ba. Kin san ku inda son Allah da Annabi ne ai da mun san shi. To mu ba mu san shi ba. Waye ne shi? Nuna min shi.
In aka duba wayata akwai hotunan shi a ciki, za a gan shi.
Kai, ki dai ji tsoron Allah mama. Ki ji tsoron Allah da abin da nake gaya miki. Wannan al'amari da me yayi kama ma? Da me yayi kama? Ga cikin kwaso rashin lafiya kin zo kin kwanta. Me gari yawa ya kenan. Ba ki riƙe maraicin ki ba. Gashi yayan naki ya shiga uwa duniya, ke kuma ga abin da kika kwaso.
Mutuwa zan yi.
Insha Allahu mama, ki haƙuri, za ki samu lafiya. Ki rinka jin magana ta. Ba ni da kowa sai ku. Yanzu ke kaɗai nake gani, yayanki baya nan. Gashi ke kuma kin kwanta, ya zan yi? Kina ce za ki mutu, hankali na tashi zai yi. In mama, kin tabbata mama, ban da shi Mainan baki da wani saurayi?
Umma, Maina ne kaɗai saurayina. Ko cikin wayata aka duba akwai hotunan mu da yawa a ciki.
Amma mama, baki taɓa gaya mini ba? Kar ki manta ban taɓa miki labule ba. Ban taɓa miki labule ba. A matsayina na mahaifiyarki, nakan jawo ki a jiki saboda ki zame mini abokiyar shawara, na zame miki abokiyar shawara. Amma yau a ce abu ya same ki har iwar haka, wai kina Maina a baki, ban san shi ba.
Na ce mata ni ban san shi ba. Ta ce ai sun yi ta hotuna, yanzu haka akwai hotunan Mainan a cikin wayarta.
Maina kuma?
Maina.
Wallahi tallahi duk inda Maina yake, wallahi sai na nemo shi. Kara jini biri jini, wallahi tallahi. Wallahi sai na ɗauki fansa a kansa wallahi. Kara jini biri jini wallahi.
Dama ku kaɗai ne a rayuwata, ku kaɗai Allah ya ta tafi. Mama ta tafi.
A haye duniya rawar 'yan mata, ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci. Soyayya ruwan zuma ce, soyayya wata rana ruwan maɗaci, soyayya mai ciwo a mai sira ce, soyayya marashi shi ya san takaici, soyayya kuma ci shi ya saba huci dan kare gida.
Mu je ɗaki za mu yi magana.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi.
Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Lale lale Mudassir.
Lale lale Mudassir.
Kamfanin kaya.
Mudassir.
Kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya da goma. In ana da raba buƙatar ganin diya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar hero ko dala idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya. To ku zo in kun shirya. Yan Mudassir and Brothers muna kiran sarwan hanya. Babu sauran yar murya. Zo da kai in kai niyya. Ko ka aiko ba kunya. Za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne. Mudassir and Brothers, kun rufe zancen azas.
Zan masha kallo, Hasken ku ya bullo, Kun wuce tilo, Ciki da mafalo, Faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Mudassir. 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 Mudassir.
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Hello? Waye kai ne? Kana son gani na, waye kai? To shikenan, ka san Botanica? Eh, na nan kusa da Lodge Road. To ina wajen. Eh, na gane. To shikenan.
Ya kai?
Kaya za ka canja.
Me yi zafi?
Ai komai ma yayi zafi. Babu yanda za a yi fati na ka yi shi da kayan da Zubaida ta ɗinka maka.
Yanzu haka za ku saka ni in ta canza kaya sai ka ce a gidan ɗaukan hoto.
Kuma dai menene, wallahi sai ka canja. Tunda ita har ta iya sawa ka canja wanda take so, to wallahi ni ma sai ka canja wanda nake so.
Kai ne kai mun waya kace kana nema ni?
Eh, ni ne. Yanzu Alhaji, ashe kai ne ka san ruwan tawar ƴar uwa ta rayuwa. Kai ne duk Ummul Abasi din mutuwar ta. Eh?
Wace ce ruwarka?
Mama mana.
Kamar ya ni ne salwata?
To wallahi tallahi, wallahi wallahi ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Kai waye kai ne ne?
Ni ne ɗan uwanta. Ɗan uwanta na jini.
Oh, shine ka canja murya, kai mun magana cikin salama saboda kana son gani na. Na zo kuma ai inda na san irin ku ne yaushe zan tsaya ma ina magana da irin ku? Kalle ka fa. Me ya haɗa da wata mama? Ta riga ta mutu. Ta ya ne salwatar da ita?
Ai uwata ta ce kai ne ka saka mata cutar kanjamau. Kai ka sa mata cutar kanjamau.
Me haka? Me haka?
To idan kana neman sulhu, ka zo mu sulhu da kai. In kuma ba sulhu kake nema ba, wallahi tallahi, wallahi zan tona ma asiri wallahi. Wallahi asirin ka zai mugun tonuwa. Kuma za ka sani.
Ta ya kake so mu sulhu?
Mama ita ce take kula da mahaifiyarmu. Ita ce take faɗi tashi take kula da mahaifiyarmu. Ni ma na shiga yawon duniya na dawo. To in dai kana so har mi sulhu da kai, to ka bani ko da miliyan 1 ce. Sai in je in kula da mahaifiyarmu. Mu sanya zami.
Kana ta wani numfashi. To kai da ka je yawon duniya baka zo baka samu komai ba ne za ka zo kana tambaya a baka naira miliyan 1. Miliyan 1 wasa ce?
To ina ruwanka? Na ci biredi na yaga leda. Na yi abun dare na yake so. Shi ne dalilin da ya sa ban tara komai ba. Eh? To yanzu kawai wannan shine sulhun da nake na zo mu yi da kai. In ko ba shi ba ne ba, to ni zan ɗauki mataki a kanka.
Yanzu na baka naira miliyan 1 shikenan.
In ka ba miliyan 1 shikenan la ba'asa. Yawwa.
Kana da account ne?
Ni ko nake da account.
Me account number?
02 44.
Ina zuwa mana. Ina buɗe app ne.
Okay.
Gaya mu.
01 0 4 4 9 9 7. Karfa kamun, karfa ka isa kamun fa.
To ba kana da lamba ta ba, na riga na tura ma miliyan 1. Da Allah ina so daga yanzu kar ka sake nema na, ka je kai harkokinka. Mama, na san cewa akwai abubuwan da dama shi duk mutumin da ya kauce wa hanyar Allah dole zai dinga haɗuwa da irin waɗannan abubuwan. Na yi kuskure a baya, amma yanzu na gyara rayuwata. Mama ba ni kaɗai ba, tana da yawace yawacen ta. Amma tun da kun zo kun ce ta ambaci sunana, to da Allah mun rabu, na baka miliyan 1 ka je kai harkokinka, kar ka ƙara kiran wayata.
Ba komai.
Yawa, ga alert, na ji ƙara alert, ka duba gashi ne shi.
Wallahi ko Alhaji ya shigo. Wallahi ya shigo. Na gode sosai. Na gode, Allah ya saka da alheri fa.
Ga fa tauraron ya fito. Ka haske mutum, ka haske gari. Ga fa jigo ya fito. Bango madafar Balaraba. Ga baban yan biyu nan. Daga yau an aje duk wani suna da nake faɗa maka. Ka koma baban Amir da Amira. Saboda ko ba komai aibi ya fi ɗaya. DJ, sa mana kiɗa ni da baban Amir da Amira mu ɗan cashi.
Haɗa mu da masoyanmu, Allah ka haɗa mu da masoyanmu, kamar na katanga da magautanmu, kare da ka bar su su cuce mu, ka ɗaukaka mu da ahalinmu, kare ka bari a ci kokenmu. Allah ya Allah, ka amsa ka kyautata ƙarshenmu, ka amsa roƙonmu. Daga dariya an koma yaƙiya, an yi walƙiya mun ga sarƙaƙiya, yau ƙaiƙayi ya tadda mashekiya, bakwar jini yanka da zanin aro, mai tattali kan tara taro-taro, mai jan faɗa shi ne ka gudun karo.
Sanadiya, ni za a yi wannan cin mutunci sai da ce miki ba zan dawo ba. Kika ce min haka shi ne yafi.
Eh, dawowar ki fa shine fa daidai. Duk wannan fa abubuwan da kika ga ya faru, wallahi da baki bar gidan ba duk ba zai faru ba.
Hadi ya canza. Na fara zargin asiri take masa.
Ba fa asiri ba ne, wai ke da baki gane ba? Tabban baki a baya to kissa ce kawai irin ta mata. Sannan shawarar fa da zan baki Zubaida, ki fa daina yi wa kishiya kuka.
Shikenan.
Yawwa Zubaida, ko ke fa, ai gwara ki nemi hanyoyin da za ki rama abin da ta yi miki a maimakon kuka.
Shikenan, da ni take. Da ni take zancen, ta san ba a zunguri na ban rama ba.
Yawwa, wannan ita ce Zubaidan da na sani, ba mai kuka ba.
Hadi, ashe kallon biri nake maka, kai kuma kana min kallon ayaba.
Ban gane ba, ni ba na son irin wannan karin maganar naki. Menene?
Kai da Zubaida mana, kana nan kana ce min ka haƙura da ita ba za ta dawo ba. Ashe ta ƙarƙashin ƙasa kuna tare, ka munafurce ni.
Ke ce kika munafurci kanki. Me yasa ake tura mata bidiyo na maganganun mu? Ashe duk abubuwan da muke bidiyo kike mu? To kin gani dole ku za ta jawo shi ta yi sha'awar dawowa gidanta. Saboda haka duk ke kika ja.
Daman can kana so ai. Idan kaga kare yana shinshina takalmi, to ɗauka zai yi.
Ah, Balaraba. To waye karen kuma? Ko ni ne kare? Ni ke ciwo kare?
A'a. Ya daga karin magana sai ka hau ka zauna?
To ban gane ba. Okay, ni ne karen. Ita kuma Zubairu da takalmi.
Kar ka sake ka saka min magana a baki. Ni dai baka ji na faɗi haka ba.
Hello? Ki magana kawai, ina ta jin kukan yaro, menene? Yi magana mana, Zubaida.
Baban Zaid, wai kana ina? Ɗanka ba shi da lafiya, kana can ka biyo sharholiyar duniya? Ka biyo sharholiyar duniya abinda ba zai amfane ka ba, yaronka ne fa ba shi da lafiya. Sannu zai, sannu ka ji na shiga uku, zai mutuwa zai iya bar mu.
To shikenan, gani nan, gani nan.
Amma fa dai ka san bai kamata ka fita ka bar ni ba ko? Tunda ka san ni ma ba jin daɗi nake yi ba.
Oke, kada in fita? To dan Allah in zan fita, ki samu ice ki make ni ko kuma ki sa kafa ki taɗe ni. Me yake faruwa ne? Zaid.
Baban Zaid.
Na'am.
Ya na ganka da wasu kayan?
Ba magana kaya ake ba. Kin ce yaro ba lafiya kuma na shigo. Me ya same shi?
Zazzaɓi ne.
To ki ba shi magani mana.
A'a.
To me za a masa?
Asibiti za a kai shi.
Maganin da ke bashi ya ƙare ne ko me?
Likitoci sun hana ba da magani a gida, sun ce hakan akwai haɗari.
Kai, ba wani ciwo ne sosai ba na gani. Kawai ki ɗauko magani ki ba yaro.
A'a, idan na bashi ya sha kuma wani abu ya faru da shi fa? Dan Allah dan Annabi ne dai Abban Zaid, ka zo ka kai mu asibiti dan Allah. Zaid ne fa bashi da lafiya.
To ni kina ta cewa ni yaro bi ban ga wani alamun wani abin nan. Yaro gashi nan da kuzari a jikinsa.
To shi ya ce maka da kuzari? Yaro ne fa. Ina zai san abin da yake masa ciwo.
Shikenan, ɗauko mayafin ki mutum. Ɗauko mayafin ki ki sami na.
Taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya ci abinta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassar Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Audu mai wanki. Zo.
Hacca can da fitowa.
Barka dai. Baba Amir da Amira da Zubaida fita suka yi?
Eh, na ga kacciya ta ci ajiya sun fita. Kamar Chet ne bai da lafiya.
Okay. To kana ji, ni ma zan shiga ciki da yake ni ma na dan jin daɗi. Idan ka ji ni shiru na daɗe a ciki ban fito ba, ka ɗan shiga ka duba.
To Hajiya.
Je ka.
A huta lafiya.
Amma ba abin da yake damun yaran nan ba.
Jikin ne babu daɗi, likita.
Amma fa Sista Zubaida, ba abin da yake damun yaran nan. Dan na duba shi kawai dai sai dai ko rigima irin ta yara.
Kana ji Ibrahim, dan Allah ka ba mu kwanciya kawai.
Kwanciya kuma Zubaida? Yaran nan fa ba abin da yake damun shi. In fact ma kalau yake.
Ibrahim, ni dai kamun wannan alfarmar dan Allah dan Annabi bana so mu koma gida yau.
Ai ni ma na san yadda zan yi da kai. Bara kawai in kwanta in ce na yi so.
Alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya jikin nashi ne?
Ka janye mota?
Eh, yau wani magani za a bashi?
Ah, kwanciya za a ba mu.
Kwanciya kuma? Kwanciya likita?
Saboda yanzu dai ba abin da yake damunsa, amma idan kun koma gida wani abin zai iya tasowa. It's better dai a bar shi a nan ɗin.
To, ba dai haka aka so ba. Ba matsala.
Allah ka ba mu wadatar cuci mulkewa wa'anda suka ba mu amana. Amana. Hajiya Balaraba ba na ci ai yanzu ban ci mocinta ba. Hacca kuma ta ce in ce in tuba saboda ita ma ta ce ba ta cin tati. Amma ta yi dai in yi ta mata in je in tuba. Salama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Acca, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Acca. Takacca ba acca ba ta cin taki har yanzu ka ci nan ma na kamar ta cuma. Wayyo Allah, ina wayata? Ba na kira wuce.
Sannu Zaid.
Ciwon yaro babu daɗi, shi kaɗai san me yake damun shi.
Wallahi kuwa, Allah ya bashi lafiya.
Amin. Ina so ka zauna tare da mu saboda ba mu san yadda abin zai kaya cikin dare ba.
Hello?
Yalo lanka ya take.
Ya kai?
Acciya ba ta ta lafiya, dan kaci nan mata cuma. Wallahi lanka ya take ko moci ba ta yi.
Inna lillahi, gani nan zuwa. Ka tsaya kanta.
To lanka ya take, Allah ya kaka lafiya, amma kai cauri ba.
Me faru?
Balaraba ce ba ta da lafiya. Mai gadi ne kira ni ya ce mata ma su mai yanzu haka.
Wallahi tallahi ƙarya take. Kutun gwila ce kuma babu inda zaka je.
A'a. Kamar da lafiyar Zaid take da muhimmanci, haka lafiyar ita Balaraba gaba ɗayan ku yake da muhimmanci a wajena.
Na fi ka sanin halin mata, baban Zaid. Wallahi ba za ka je ba.
A'a, wallahi baki saki hana ni ba. Don ko ke ce aka ce baki da lafiya, dole sai na shiga duk inda zan shiga in tabbatar da cewa na sama miki lafiya.
Baban Zaid, kar ka tafi dan Allah. Kana kallo ba shi da lafiya, dan Allah kar ka tafi, me haka wai?
Hello likita. Yau baka dai bar asibitin ba ko? Baka tafi ba dai ko? Eh. Eh, dan Allah ka dan dakata mana. Ɗaya matar ta ce ita ma ba ta da lafiya, Balaraba ba? Eh, za mu zo. A no, a Zubaida, ai Zubaida tana nan, mu ma za mu zo yanzu. Mu je, mu je.
Baba Amir da Amira.
Na? Ya dai jikin da ɗan sauƙi ko?
Ba sauƙi. Kuma ni magana gaskiya ba zan yadda mu je inda Zubaida take ba. Hankali na ni ba zai kwanta ba. Mu je wani asibitin mana dan Allah dan Annabi.
Asibiti fa gidan kowa ne.
Gaskiya ba zan haɗa asibiti da Zubaida ba.
Ke! Wannan asibitin suna da nagarta kuma suna da inganci. Gara mu je shi wallahi.
To shikenan mana, mu je ɗaya branch ɗin nasu mana na karkasa.
Ka. To shikenan, yanzu asibiti ma dan Allah sai an bambanta.
Wayyo.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Sannu. Sannu, sannu, sannu. Sannu, sannu dai. Asibiti ma sai an raba. Asibiti, kai, kai. Ni dai.
Maganin HIV da na sikila na Gamba Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kudin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi.
Albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan chemical ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa, idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda Sarkin Aska Abdallah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarar da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, har ta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan Fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba ba ku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Dokta, ya jikin nata ne yanzu?
A jiki da sauƙi, amma za ta kwana, zuwa safiya za mu yi mata tesis.
To shi kenan likita, mun gode.
To ba komai ciyaman, ba komai. To kai za ka iya tafiya for now, za a samu nurses za su zauna da ita.
Ah, to that's very good. Sannan kin ji?
Yawa.
Ai gaskiya an yi ƙoƙari sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ta fara samun lafiya.
Ina gode maka bisa irin kulawan da kake bani, mijina abin alfahari na.
Allah ya baki lafiya. Babu komai wallahi.
Amin.
To bari in karɓo miki ruwan sha ko? Ina zo. Hello Ibrahim.
Muna buƙatar ka a nan gurin fa.
Lafiya kuwa?
Maman Zaid ce take ta kuka tun ɗazu. Gashi shi ma ya saka mata zazzaɓin, don yanzu haka maganar da nake ma ta kwanta ita ma.
Kai jama'a. To shikenan, ga nan sai na zo.
Ok, to shikenan, ba damuwa, sai ka zo.
To, ko dole mai mata biyu haka suke zaune ko kuma ni ne dai na hari abin ya babbata.
Na ruwa.
Ba siyo ba.
Lafiya?
Zan wuce ne gaba ɗaya. Zan je can asibitin su zai.
Oh Allah sarki, ai na kowa ne. Ni kaina rashin lafiyar Zaid ya tsaya min a raina. Ka je ka ba ku matsala.
Kai, wallahi na gode. Na gode da fahimtar da kika min. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare Balaraba.
Baba Amir da Amira.
Na'am?
Ta ce ko in tashi mu je mu duba su Zaid ɗan tare.
Haba, ba komai. Ke ma yaushe ne aka samu kan naki? Ba komai, kake da mu.
To, sai ka dawo.
Shikenan.
Me kake nema?
Makulli ne na mota. Ok. Bari in duba ko na bari da a waje na ko inda na fara zama.
Wallahi ba za ka je ba. Ina nan tare da kai.
Duk wannan abin fa da ke faruwa saboda sakin nan ne. Dan Allah ka janye wannan sakin. Idan kai haka na san komai zai daidaita. Za ka fita daga cikin wannan matsin da muka shiga.
Zinariya, a yau ne kika fara sani na da tsayawa tsayin daka akan ra'ayina. Duk abin da za su yi, amma ba zan maida ta. Ana aure dole ne, musamman ma mutum magidanci kamar ni, ko yaro ne ni. Allah, wannan magana ba na santa. Ina Umma take?
Ta ce ba ta son ganin ka. Kuma gaskiya tana fushi da abin da ka aikata. Na san duk wannan abin da kake yi saboda kishina da kake yi ne. Kuma wallahi I appreciate. Na roƙe ka dan Allah Tahir, kai yadda suke so komai ya wuce dan Allah.
Baban Zaid, ina ta kiran ka baka ɗauka, kuma ka san kai muke jira.
Na ce miki muna duba makullin mota ne. Ban san inda na jefar da shi ba.
Ka san fa muna buƙatar ka anan, ya kamata ka zo.
Ai shine na gaya maki, na ce makullin mota muke nema dan in taho din.
To shi makullin mota kafa ne da shi da zai bata?
To, gashi dai bamu gan shi ba. Amma zan ci gaba da duba ko za a dace.
Na san kana neman hanyar kin zuwa ne kawai, tunda yarinyar nan Balaraba ta ce maka tana da ciki kake wulaƙanta mu.
Bari in je in jarraba ko zan samu napep.
To sai ka dawo.
Ranka ya daɗe, so nake a tura mu kotu kawai, don ina buƙatar ya je fursun ko da na kwana ɗaya ne.
Kana iya tafiya kawai. Yes. Gaskiya Alhaji Ahmadu, waɗannan abubuwan da nake maka ba bisa ƙa'idar aikin ɗan sanda nake maka ba. Idan har aka sani zan iya fuskantar hukunci mai tsanani. To in tambaye ka yanzu, idan har ya maida ita ɗakinta, kana ganin ko za ku janye kes ɗin?
Ƙwarai kuwa, me zai hana? Ai dama nema yake ya haɗa ni da mai martaba ne. Shi yasa ni ma nake ƙoƙarin sai an tirsasa shi ya dawo da ita. Idan ya dawo da ita, mai martaba zai farin ciki, saboda yanzu mai martaba ɗin ya ɗora laifin. Ya yi fushi da ni gaya, abinda mai martaba bai taɓa yi min ba. Kaga dai ɗan uwana ne, ciki ɗaya muka fito da shi, amma bai taɓa zagina ba sai akan wannan dalilin.
Hello Zubaida.
Baban Zaid, kai muke jira fa.
Na ce miki gani a bakin titi. Kin san ai makulli na ba a gan shi ba. Shine ai.
Baban Zaid, kowane labari zaka iya haɗawa domin ya zame maka uzuri.
Ake matsalar ki kenan, baki da yadda. Wallahi gani a bakin titi, to kira ni video call ki gani. Kira ni video call.
Ba zan kira ba Baban Zaid, kawai na san ba za ka zo ba.
Kin san in dare 10 ta riga ta wuce babu a daidaita. To shine nake gaya miki, kin san makulli na ba a gan shi ba.
Shikenan kawai. Ba komai Baban Zaid, tunda ba ƙaunar mu kuke ba, ni da Zaid kawai za mu mutu mu bar muku duniya. Ba sa son mu.
Yaya na ga ka dawo?
Na rasa abin hawa ne.
To, kuma ko a waje ba su ga makullin ba?
Ba a gan shi ba wallahi.
To yanzu ya za mu yi kenan idan za mu koma gida?
Yau da safe ba matsala. Za a samu ko da adaidaita sahu.
Allah sarki Zubaida ‘yar uwata. Na san yanzu tana can tana tunani.
Sannu. Sannu Balaraba.
Yawwa.
Jikin ne ko?
To, ko za ka je ka duba Z ɗin ne? Ko da ƙafa ne ka je, tunda na ji an ce ba nisa.
Ai, it's risky. Ya ke sanya da garin yake.
To.
Na sake dawowa. Kake wani magana hujja hujja, ba ni da hujja. To ina da hujja. Ashe hotuna ne da kai, daga kai sai ɗan kamfai tare da ita. To yanzu ni nake da hujja. Saboda haka wallahi sai ka ƙara mana miliyan 1. In ba haka ba kuwa, wallahi hotonka yanzu nan zai shiga ko ina. Wallahi tallahi.
Ƙarya kake, ni ba ni da wani hoto da na yi da ita 'yar uwarka, babu.
Ƙarya nake yi?
Ƙarya kake yi.
Yanzu ma ni ne ma nake ma ƙarya. To shikenan. Bari in nuna ma dahir. Ka tabbata kai ne wannan?
Ga aminci da gaskiya, ɗan ƙwarai ke da juriya. Allah Amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Ku zo a gwada ku kyauta, san matsalar ku kyauta, ingancin ku kyauta, me ke damun ku kyauta, san lafiyar ku kyauta, ganin likitan ku kyauta, ku zo ku dukan ku kyauta.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal, kuma ƙwararren masani mai professional certificate in natural medicine daga MKK Health College. A yau cututtuka sun yawaita, mutane suna wahala ne saboda ba su samu ingantacciyar mafita ba.
Baba ka maye.
Alhaji.
Baba, jiya aka kai ka fa wajen amaryarka, amma a ce yau ka fito gaban kasuwarka?
Kai dai bari Alhaji, wallahi daren nan na jiya ban yi bacci ba, amaryar ce ta ɗaga min hankali, wai sai na sake ta.
Au, daman auren dole aka yi mata, ba ta son ka, kawai tilasta ta aka yi aka baka ita?
Aba Alhaji, duk wata kusufa da lungu da saƙo ba inda ban shiga na nemi magani ba, amma abin kamar an ba wa akuya niƙan gari shiru.
Amma baba, ka jarraba maganin Al'amin Herbal?
Al'amin Herbal ban taɓa jarraba ba, saboda ina ganin kawai ɗan juma ne da ɗan jummai.
A Al'amin Herbal Service ba ma fara ba da magani sai mun yi bincike, mu yi gwaji, sannan mu ɗora mutum akan maganin da ya dace.
To ai wannan zai tabbatar maka baba, magungunan da ka sha gaibu ne, ba a yi maka gwaji ba kafin a baka. Shi isa cibiyar Al'amin ta fito mana da waɗannan ingantattun magungunan wanda sai an gwada ka an gane cutarka kafin a baka magani.
Mun samar da magungunanmu ne da ilimi da bincike cikin littattafan kimiyya da na Islamic kamar su Ɗibbin Nabawi. A Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic ingantaccen magani ne akan matsala na masturbation, yana magance matsala na low sperm count, matsala na kankancewar gaba, yana zazzago da gaban mutum. Al'amin Fertility Booster ingantaccen magani ne ga ma'aurata, yana magance matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade, ovulation problem. Al'amin Imoni Plus ingantaccen magani ne akan matsala na cutar HIV, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Mun yi bincike akan wannan maganin kafin samar da shi. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal domin muku gwaji kyauta, sannan mu ɗora ku akan maganin da ya dace.
Muna da magunguna na gyaran jiki, hormonal imbalance, duka products mu a 100% natural products.
Muna da Al'amin Slimming Detox Syrup. Ingantaccen magani ne ga masu matsala ta timbi, baya ramar da jiki, iya timbi kaɗai yake fitarwa.
Dukansu za ku iya samu a Al-Amin Herbal Medical Services.
Alamin Manpower ga masu matsala ta kuzari. Mun kawo muku wata garaɓasa ta musamman. Za ka iya zama agent mu a duk inda kake a faɗin duniya. Idan ka kawo mara lafiya mutum ɗaya karɓi magani, kana da 1,000. Ka kawo mutum 10, kana da 10,000. Ka kawo mutum 100, kana da 100,000 da riga da kuma shaida na katinmu na Al'amin Herbal Service. Kada ka ci gaba da wahala, mafita tana nan kusa da kai.
Ka jarraba maganin nan baba, za ka zo da godiya da sa albarka insha Allah.
Za ku samu babban ofis ɗinmu a nan cikin garin Kano a A Hotoro, a Ring Road nan cikin Yan Musa Plaza cikin garin Kaduna, Abuja, Sokoto, Maiduguri, duk za ku iya samun magungunan mu. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku samu ofis ɗinmu a nan cikin Nijar, a Maraɗi da Yamai, Kamaru, Ghana, Libya, Saudi Arabia da ma sauran ƙasashe.
Ai mu tsakaninmu da Al'amin Habal sai dai godiya ga wannan cibiya, ta taimaki dubban al'umma a ko ina, ana godiya har da sa albarka baba.
Al'amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u, mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci. Soyayya.